Macen Sirri, babi na 8. Don Allah idan wannan ne farkon zuwan ku, kar ku manta danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Bayan kwana 3, Daddy yau zai dawo daga tafiya, kuma yau zai je gidan su Intisar akan maganar auren Sudais. Zuwa ƙarfe 5 na yamma su Momi sun kammala haɗa masa abincin tarbarsa, ta je ta yi wanka. Ta shirya cikin wani baƙin leshi mai adon farin fulawa. Kasancewar ta fara sai ta yi kyau sosai. Ta fito falo ta kalli Jamila da ke goge TV ta ce, "Insha Allahu gobe Ummi mai aiki za ta dawo, ke ma ki huta, tashi ki je ki kwaso cups a kicin." Tom, Jamila ta ce. Momi na shirin komawa bedroom ta ji sallamar Daddy yana dariya. Kallonta ta kai ga Sudais ta harare su ta ce, "Son, shine ko ka ce min ya ma iso ko?" Dariya Sudais ya yi. Suka yi shi da Daddy yana kana ya ce, "Daddy, ba zata na shirya yi miki." Mommy ta yi dariya ta ce, "To ai kun kyauta." Daddy ya wuce bedroom ɗin Mommy, ita ma ta bi bayansa. Sudais ne ya kalli Jamila da ke ajiye cups ya ce, "Sa mayafinki ki raka ni zance." Dum ta ji gabanta yayi, saboda a zahiri tana da kishi. Yaushe ne zai ce mata haka? Gashi babu halin cewa a'a, ba za ta iya yi masa musu ba. Yasa ta wucewa ta ɗauko ta dawo suka wuce riƙe da hannun juna suka fara tafiya. Wannan lokacin Jamila ta ji wani daɗi sosai saboda yadda ya riƙe mata hannu, sai ta ji ina ma ya zama mijinta. Bata ankara ba ta tsinkayo yana cewa, "Intisar, mun kusa gate ɗinku, please ki fito." Rai ɓace Jamila ta sunkuyar da kai. Sudais kam bai ma san abin da ke faruwa ba. A bakin gate ɗinsu suka tsaya. Lokacin Intisar ta fito daga gidan nasu tana sanye da atamfa. Tana sanye da atamfa green mai adon yellow ɗin fulawoyi. Ɗinkin riga da zani ya yi mata kyau. Ta yi murmushi kana ta ce, "Sai ka ce baƙo, ka shigo man yayi Sudais." Da murmushi suka shiga shi da Jamila tare da sallama a ƙofar ɗakin ta yi musu iso suka nemi gurin zama. Sudais ya ce, "Ina mom ɗin fa?" Intisar ta ce, "Ta je gidan sistan ta, ba ta da lafiya." "Ayya, Allah ya ba ta lafiya," Sudais da Jamila suka ce. Jamila ta gaida Intisar suka ɗan taɓa hira, kowace magana suka yi ta soyayya sai Jamila ta ji ciwo a cikin ranta. 'Yar aiki ce ta cika musu gaban da kayan motsa baki. Sudais kam ya taɓa Jamila. Sudan kam ya taɓa Jamila ko da ruwa ta kasa sha, ita kanta tana mamakin kanta da ta kasance yarinya mai shegen kishi, gashi bai ma san tana yi ba. Zuwa yamma Sudais ya miƙa wa Intisar sabuwar waya iPhone 11 Pro, ya ce sabuwa fil. Ta hau murna tana dariya tare da godiya. Ya fito suka koma gida. Masallaci Sudais ya wuce, ita kuma Jamila ta wuce gida. Har za ta wuce bedroom ɗinta ta ga Daddy na cin abinci, ta durƙusa ta gaishe shi, ya amsa tare da tambayar ta, ta dawo daga gida lafiya? Ta ce eh, lafiya. Ta wuce. Miƙewa Daddy ya wuce masallaci ya yi sallah. Ya dawo tare da Sudais. Bayan sun shigo suka sami guri a falo suka zauna. Daddy ya ce, "Son, ina son yau mu yi maganar aurenka, ina nufin za a nemi izini da kuma sadaki." Sunkuyar da kai Sudais ya kana ya ce, "Allah ya ƙara lafiya, Daddy." "Amin," Daddyn ya ce. Momi ta fito aka yi ta hira da ita sai da Jamila ta yi isha'i sannan ta fito ta yi musu sannu. Ta zauna a dining ta zuba abinci ta fara ci. Momi na ce mata, "Amma dai lafiya ko?" I, Jamila ta ce ta ci gaba da cin abincinta. Bayan ta gama ci ne ta dawo kan kujera ta zauna. Daddy ya ɗaga waya ya kira ɗan uwansa da ke can mai kama ya ce ƙarfe 8 za su tafi. 8 daidai Daddy ya yi wa Momi sallama suka wuce. To masu sauraro, ba mu dakata a nan. Kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban.